Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Aminci Allah ya tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shari kan fitattu da mata rayuwarsu da ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Cikin wannan sako za ku ji cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shugaban sojojin ƙasar Nijar wanda ya haddasa juyin mulki a ƙasar ta Nijar, Allah ya mai rasuwa. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, da na mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyin mu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa shugaban sojojin ƙasar Nijar wanda ya haddasa juyin mulki a ƙasar ta Nijar, Allah ya mai rasuwa, tun bayan dai hatsaniya da ta faru tsakaninsa da shi da mutanen ƙasar Nijar, inda mutanen ƙasar Nijar suke ɗaukan alwashi akan wannan shugaban sojojin na ƙasar Nijar, inda suke cewa a gaskiya abin da ya yi wa shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum ba a kyauta mai ba. Amma a yanzu dai gwamnatin ƙasar Faransa ta shiga wannan al'amari na wannan juyin mulki. A yanzu dai ana shirin sasanta kansu domin shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum ya dawo kan kujerarsa ta yin mulki a ƙasar ta Nijar. Tun bayan dai mutane dai da suke ta shan wahala dai a wannan ƙasar ta Nijar da suka je domin su kawo wa shugaban ƙasar ta Nijar tallafi, a lokacin da sojoji suka je bakin farfajiyar gidan shugaban ƙasar ta Nijar suka yi yunƙurin cewa za su iya buɗewa gidan nashi wuta in dai bai kawo kansa ba, inda mutane suka je domin su tallafa wa shugaban ƙasar ta Nijar, mutanen ƙasar Nijar. A nan kuma sojojin ƙasar Nijar ɗin suka buɗe wa mutane wuta, inda wasu Allah ya musu rasuwa a gurin, wasu kuma an kai su zuwa asibiti. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku sahihahun labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Kar dai ku manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyinmu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya.